Wata gaskiya mai zafi da zan faɗa a yau ita ce, ba rashin kuɗi ba ne ke sa mutane su kasance talakawa ba, tunaninsu ne. Kuɗi ba takarda ne kawai ba, tsarin tunani ne. Yadda kake kallon kuɗi shine yadda kuɗi ke kallon ka. A psychology akwai abin da ake kira da scarcity mindset. Masu bincike suna nuna mana cewa idan mutum yana rayuwa cikin tsananin ƙaranci, ƙwaƙwalwarsa tana mai da hankali ne kan yau ne kawai, ba gobe ba. Shi yasa mutane ke yanke shawara mara kyau ko da a ce suna da basira. Shi yasa mutum zai samu kuɗi kaɗan amma ya gaggauta kashe su, ba don yana so ya kashe su ba, amma don ƙwaƙwalwarsa tana raya masa cewa ka more yanzu, gobe ba tabbaci ba ne. Ka ji wannan sosai, ba kuɗi ne ke sarrafa mutane ba, tsoron rasa kuɗin ne. Idan ka canja yadda kake kallon kuɗi, to tabbas za ka canja yadda kake yanke shawara akan kuɗi. Idan ka canza shawara, to tabbas sakamako zai kasance. Idan kai ma kana jin tunani akan kuɗi yana takura ka, kana so ka canja shi, to ka yi ƙoƙari ka canja wannan tunanin, domin ba kai kaɗai ba ne. Ka tabbata ka yi wayannan abubuwan guda huɗu, hakan zai sa idan na ƙara saka wani bidiyon, algorithm su tura ma shi shaf shaf. Haɗu a bidiyo na gaba.